Kwakwalwar mutum ko ya toshe masa basira? Ban ga wani nassi ba a iyakacin ƙaramin sani na da ƙaramin bincike na da ya nuna hakan a shari'ance. Amma abin da zan iya tunowa, maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa san jin kaɗe-kaɗe da wake-wake baya haɗuwa da san jin Alƙur'ani mai girma. Yayin da mutum ya zanto yana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, hakan zai kori san jin Alƙur'ani. Yayin da mutum ya zanto yana da kwaɗayin ya ji ayoyin Alƙur'ani, to hakan zai kori sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wakensa. To amma dai nasoshi na shari'a sun tabbatar da cewa kaɗe-kaɗe da wake-wake kaya ne na haram. Akwai hadisi haka cikin Bukhari wanda ya nuna haka. Manzo Allah ke cewa za a samu dan sa al'umma cikin al'ummar sa yastahilluna al-hira wal harir wal khamr wal ma'azif. Al ma'azif shine kayan kaɗe-kaɗe da wake-wake. Da haka bai halatta ba da musulmi ya rinka sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake, ko na cikin gida ko na waje. Allahumma. Wani na cewa idan mutum ya zo ya tarar ana sallar asuba, shi ko bai riga ya raka ta alfajir ba, ya zai yi? Abin da zai shi ne sai ya shiga sallar asuba tare da liman. Kuskure ne idan mutum ya zo ana sallah ko wace iri ce, ya koma gefe guda ya ce zai sallar nafila, ko da rakatan alfajir ce ko wata nafila din daban. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba." Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah ta nafila da mutum zai, dole sai ita wannan ta farilla ta mutum zai shiga. Kuskure ne mutum ya koma gefe ce zai yi rakata da fajr. Abin da yake za ka yi shine ka shiga sallar asubahi tare da liman. Sannan daga baya idan an riga an kammala sallar asubahi, ya halatta ka tashi ka yi rakata da fajr ɗinka. Akwai hadisi da ya nuna haka, ba wai sai na karanto ba. Menene hukuncin mutanen da suke sanya labule su rufe bango a ɗakunan daga gabas da yamma da kudu da arewa, da inda ƙofa take da inda window yake da inda ba ƙofa ba window, duk a sa labule? Manzo Allah ya haramta a cikin hadisi. Ya ce bai dace ba abin da Allah ya ni'imta ku da shi ku yi sutura, sai ku je ku rufe katanga da shi. An fahimta ko? Da haka idan akwai ƙofa mutum ya sa labule, babu laifi. Idan akwai window mutum ya sa labule, babu laifi. Amma wurin da babu ƙofa ba komai, kawai ka sa labule ka zagaye, wannan haramun ne. Akwai nasi karar daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne wani suna ta kabbara haka. Wallahi haramun ne. Manzo Allah ya ga wani daga cikin matan sun ya hana su. Da haka ya kamata mu nisanci shi. Kuma idan kun lura, za ka ga wani lokacin yadin da ake sawa yana da tsada, yana da alfarma. Kuɗin yadin ba kaɗan ba ne ba. Nawa ne cikin marasa lafiya da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai magani a asibiti? Nawa ne daga cikin gajiyayyu da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai abincin kwana 5, kwana 6, kwana 7 a gidansu? Kai kuma ka zo ka yi wa katanga labule ko kuma sutura da shi. Wannan bai dace ba. Lalle manzo Allah ya nasanta karar cewa haramun ne yin haka cikin hadisi. Da haka ya kamata duk wanda ya ji to ya gyara. Abinda mutum bai sani ba da ba a kama shi da shi. Amma bayan mutum ya sani, lalle ya ƙoƙarin tuba. Wani sahabi ne cikin sahabbai ya taɓa ɗaura laya? Babu. Ba zai tambaya ba. Abinda malamai suke fakewa da shi su fassara shi da kamar ɗaura laya, abin da al-Imam Ibn Kathir ya kawo na asar a cikin tafsirin Suratul Mu'minun, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: "Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." In ka duba cikin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan, sahabbai sun kasance suna karantar da 'ya'yansu da matansu zikirai da addu'o'i da ake yi na neman tsari, wala Allah da dare ko da safe ko da kowane lokaci. To Abdullahi ibn Amr bin al-As ya kasance yana karantar da 'ya'yansa irin wannan addu'o'in, manya da suka iya. Yara ƙanana da ba su iya ba, sai ya rubuta jikin takarda, sai ya rataya musu a wuyansu. Kaga wannan aikin sahabi ne. Kuma ba wai yana tsinka su ba ne a matsayin laya ya sa fata a sa masa zare a rataya. Yana rubuta ne cikin takarda a rataya musu don su iya karantawa in ba su haddace ba, kamar yadda asar ɗin ya nuna cikin Ibn Kasir. Domin inda laya ce da sai ce duk manya kowa ya, amma ban da manyan ya'ya, sai yan ƙanana wanda ba Iya haddacewa. To sai a daura musu aure don su rinka karantawa. Ba wai don su zama to laya ba a karantawa. To idan mutum ya ribaci wannan riwaya din, wanda dukkan ku ɗaliban ilimi ne, ko masu cikin Ibn Kasir ku duba za ku ganta ƙarƙashin wannan aya cikin qad aflaha al-mu'minun. Idan mutum ya ribaci wannan ya ba da halaccin laya, to ya ha'inci ilimi. Dan ba haka ilimin ya tabbatar ba a cikin wannan tafsiri. Saboda haka ya kamata wato mu riƙa kame bakin mu wajen faɗin abin da yake shine daidai a shari'a. Kuma a rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam kaso kan dinsa bai taɓa ɗaura laya ba, bai taɓa ba da wani izini ga wani mutum ya ɗaura laya ba. Asali ma magana ya manta annaka tamimatan faqad ashraka. Malamai suka ce a nan ya ce tamimatan, ga kuma man wanda shartiyya ce, ga na kira tamimatan, wan nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Idan na kira ta zo a jerin zance wanda yake na sharadi, to ta nuna cewa wannan kira fi siyaqin sharadi tufidu al-umum, ta nuna cewa wannan laya din ta shafi kowace. Idan ko mutum zai yi da'awar banda ta kaza, to ya zama takhsis bila mukhassis. Domin al-aslu fil umum an yubqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala takhsis. Idan lafazi am ya zo, aka ɗauke shi a matsayin am gamamme. Idan kace banda kaza, sai a bi ka bashi waye ya ce banda kaza ne. Wanda yake da ikon ya ce gaba ɗaya ne, shi ya ce gaba ɗaya, kuma da shi ne zai zo ce banda kaza, to shi ko bai ce ba, kai sai ka ce banda kaza. Kai ko baka da ahaliya da ce banda kaza, baka da iko kai tafsir bila mukhassis. Domin mutum ya tafsir bila mukhassis ya zama mujazafa fi babil ilmi. Wannan yake cewa hadisi ya tabbata cewa cikin Ramadana ana daure shedanu. To me yasa muke samun kanmu cikin waswasi? Ko a cikin sallah, ko a cikin alwala, ko a cikin wani abu. Wannan gaskiya ne, kuma wajibi ne mu gaskata annabi. Annabi ya ce ana daure shedanu, amma ba ta yi dukkan su ba, ta yi maradatul jinni. Akwai almarada min aljinni, wato kangararru wanda suka fi sauran barna, su ake daurewa. Amma akwai na kasa kasa wanda su ba a daure su, nufi bai ce a daure su ba. Saboda da in ka samu ruwa su yi irin yan ƙananan ne. Ga wani Allah ma da abin ya tsaya a ruwa da manyan da ta ba. Wannan kuma yake cewa ka ce sihiri gaskiya ne, kuma ka ce sihiri yana yin tasiri amma da ikon Allah